Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Ruwan zuma, kashi na 3. Zama ya kusa da ita yana tambaya ta ba'asi, amma bata kula shi ba. Har ya gama magiyarsa da nacinsa bata ce masa uffan ba, ya fita ransa a bace, dan irin hakan bata taɓa shiga a tsakaninsu ba. Minti 10 da hakan ya dawo ɗakin ya dube ta cikin ɓacin rai, ya ce ki bani kuɗina da yake gurinki. Sai ta ɗago idanunta ta dube shi, ita ma cikin zafin kai. Ganin fuskarta ya sa ta ji jikinta ya yi sanyi don bata kyauta masa ba, amma ba ta wannan take ba. Ta saka hannu a ƙarƙashin katifa ta jawo ta leda, ta ƙirga iyaka kuɗinsa da ke gurinta ta bashi, kana ta mai da sauran. Bai mata magana ba ya sa kai suka fice suka tafi makaranta shi da Safa, Marwa da Shema ‘yar Tabawa. Haka Laila ta wunin sukuku ta rasa me ma za ta yi da rayuwarta. Har yanzu wani gefe na zuciyarta yana ƙaryata mata labarin da Abdul ya faɗa baba akan Aliyu. Idan kuma har magana gaskiya ce, Aliyu bai mata adalci ba, ba ta cancanci haka daga gare shi ba. Ko da Mas'ud ya dawo tana jin muryarsa a tsakar gida, amma bai shigo inda take ba. Ummi kuma babu ruwanta, idan tana da aiki ko wani aiki da Laila za ta yi mata, haka za ta kira ta ta yi, kuma bata tambaye ta me yake damunta ba ko sau ɗaya. Laila ta ji duniya gaba ɗayanta ta fita a ranta. Tashin hankalin da take ciki yasa ko abinci ta kasa ci a yinin rana. Tana zaune tana aikin tunani bayan la'asar, ta jiyo yaro yana sallama a waje wai ana kiran Laila. Zuciyarta ta buga da ƙarfi, ta nemi nutsuwarta ta rasa. Me yasa baba ya dawo da Abdul cikin rayuwarta bayan ba ta son shi ko na misƙala zarratin? Me yasa Aliyu ya yi mata haka? Me yasa rayuwarta ta sauya daga jin daɗi zuwa baƙin ciki lokaci ɗaya? Tana zuwa, shi ne amsa da Ummi ta ba yaron ya fita daga gidan. Tsawon minti 3 Laila ta ɗauka bata fito ba, kuma ba ta da niyyar fita. Me za ta ce wa Abdul? Idan ta fita ta san za ta iya masa rashin mutunci, wanda in magana ta da gida ba za ta share ba, kenan rashin fitarta shine mafi alkhairi. Kuma ta rantse a zuciyarta da kuma fatar baki cewa da ta auri Abdul, gara ta zauna babu aure akan ta har duniya ta tashi. Ta gwammace ta auri wani bare can, amma ba Abdul ba. Domin kuwa ganin shi zai sa ta dinga tuno da Aliyu da abin da ya faru a rayuwarsu. To a ina za a yi zaman lafiya a wannan auren? Ai ba zai yiwu ba. Idan na shigo ɗakin nan sai na ɓata miki rai Laila. Dan Allah ki ƙara minti 1 ki ga abin da zai faru. Ummi ta faɗa cikin kufula. Ummi na sane da halin da Laila take ciki, amma hakan ba shi zai bata lasisin kula wasu samarin ba. Laila na jin haka ta burma hijabinta, ta fita zuwa tsakar gida, inda Ummi ke hararar ta ranta a ɓace. Sum sum sun ta fice kanta a ƙasa, amma kuma zuciyarta ta fasa take yi, tana kwatanta irin rashin mutuncin da za ta yi wa Abdul. A bakin zauren gidan ta tsaya, idanunta a zare, bakinta a buɗe, tana kallon wanda ya aika a kira ta. Aliyu ne a tsaye a gaban babur ɗinsa, hannunsa a kan ƙugunsa, hankalin shi kwance kamar ba shi da wata damuwa a duniya. Juyowa ya suka haɗa ido. A hankali fuskarsa mai ɗauke da nutsuwa ta fara komawa ta damuwa dalilin halin da ya ga Laila a cikin rashin kwalliya da kimtsi. Ga fuskarta a kumbure har ba a ganin zarazaran idanunta wanda ko sau ɗaya ba a raba su da kwalli. Me ya samu Laila? Kenan abin da ya aikata ya taɓa ta har haka? Aliyu, ta kira sunansa, kamar tana son ta tabbatar wa kanta shi ɗin ne a tsaye ko dai waninsa ne. Laila, shi ma ya kira sunanta. A hankali ta fara takuwa ta zo ta tsaya a gabansa, idanun nata na tara wasu sababbin hawaye. Ta ce, shin abin da na ji da gaske ne Aliyu? Wai dama ba so na kake bai yaudara ta ka zo yi? Da gaske ne? Ko dai duk ƙarya Abdul ce? Dan Allah ka ce min ƙarya ne, dan na san ba kai kala da abokan Abdul ba. Shiru ya sada kanshi ƙasa, domin bai san me zai faɗa mata ba. A yadda ya ga halin da take ciki, duk abin da zai fito daga bakinsa tarwatsa ta zai yi, ba wai ya kwanta mata da hankali ba. Ina tunanin shi da iliminsa yake idan ya aikata haka a gare ta ba tare da ta masa laifin komai ba. Tsara masa ido tai tana jiran amsarsa, domin ba ta son ya da waccan magana. Yau gashi Allah ya kawo mata Aliyu, za ta kai shi gaban baba ya wanke kanshi daga ƙaryar da Abdul ya masa. Ganin shirin ya yi yawa ga Aliyu ya sada kansa ƙasa ya sa jikin Laila ya ƙara yin kyarma. Ta ƙara zaro ido waje a karo na biyu tana mai ci gaba da kallonsa, hawa yana tsiyaya daga idanunta. Ta sa hannunta ta toshe bakinta dalilin kuka mai sauti da ya ƙwace mata, ta fara ja da baya. Hakan ya sa Aliyu ya ɗago da kansa, idanunsa sun yi ja yana girgiza mata kai, fuskarsa ɗauke da tarin nadama.
Ganin haka a tattare da shi ya sa Laila ta gane amsa ta ba tare da ya furta ba. Ka yaudare ni, ka cuce ni. Me na maka da ka zaɓi kai wasa da zuciyata? Na aminta da kai Aliyu, na baka zuciyata da duk wani so da ban taɓa yi wa wani ba. Me na maka? Zai buɗe baki ya magana ta dakatar da shi ta hanyar ɗaga masa hannu, hawa yana tsiyaya a idanunta har ba ta iya kallon gabanta. Babu wata kalma da zaka ƙara faɗa min. Ka yi shiru, ka yi shiru kawai Aliyu. A hankali ta juya ta fara tafiya zuwa cikin gidansu. Kanta na sarawa, tana jin kamar akan kwai take tafiya. Bata jiyo ba, haka kuma bata saurari Aliyu da yake ta kwala mata kira ba, har ta shige haɗi da turo ƙofar gidan ta rufe. Rayuwa ta mata zafi kuma ya fita a ranta. Ji take kamar ta kwanta kar ta ƙara tashi har abada. Tana kwance da dare Mas'ud ya shigo ɗakin. Ganinta a halin da ya bata ya sa ya zauna kusa da ita. Aliyu bai zo ba ne? Shi ne abin da ya fara tambayarta da mamaki a fuskarsa. A hankali ta ɗago ido wanda suka rini tsabar kuka, ta ce ban gane ba. Ɗazu da safe bayan kin ƙi gaya min me yake damunki, na koma ɗakin Ummi. A nan take bani labarin abin da ya faru. To shine na zo na ce ki bani kuɗi na. Daga nan unguwar su Aliyu na je neman shi. Sanin cewa an yi hargowa a unguwa, sai ban sha wahala gane gidansu ba. Na je har gidansa na faɗa masa cewar kina neman sa. Ya kuma mana alƙawarin zai zo da zarar ya gama abin da yake yi. Kenan bai zo ba? Wasu sababbin hawaye suka gangaro gefen fuskarta. Ta share su tana kallon Mas'ud cikin tsantsar so. Ashe shi ya kira Aliyu? Ashe ziyara da Aliyu ya ba don kansa ya ba? Dalilin Mas'ud ne? Me ta yi wa Aliyu da ya mayar da ita kamar wata mutum mutumi da zai yi wasa da shi? Me ta masa da har ta cancanci haka? Ya zo Mas'ud, sai dai duk abin da Abdul ya faɗa ba ƙarya ya ba. Aliyu yaudara ta yake tun daga farko. Washe gari haka Laila ta ƙara yini kamar mara lafiya. Jikinta duk ciwo yake, ga kanta da ke sarawa har yanzu bai sauka ba. Tana can tana ta sana'a ta kwanciya. Bayan magariba yaro ya shigo wai ana kiran Laila. Ta ba da ke tsakar gida ta fara magana cikin ɓacin rai. Haba, kun ishe mu fa. Ba garin Allah da ba zai waye ba. Shikenan za ku fara mana zarya wai ana kiran Laila, ana kiran Laila a waje. Kamar ita ce kaɗai mace a unguwan nan. Da Allah ka fita ka ba mutane guri. Ka tsira min ido kamar wani maye. Ta ƙara she magana tana masa da kuwa cikin kufula. Kunkuni yaron ya fara yi da alamar 'yan rashin kunyan na kusa. Ganin ta taso da slippers a hannunta za ta dake shi ya sa shi ma yaron ya danna mata da kuwa ya fice da gudu yana kecewa da dariya. Ta ba ta bi shi da gudu har cikin zaure, amma ko da wasa bata samu daman kama shi ba. A bakin ƙofar ta fara zage-zage ba tare da ta amsa gaisuwa wanda ya aika a kira Lailan ba. Ganin tana jawo kanta abin kunya ya sa ta koma cikin gida tana kumfar baki. Ummi da ke ɗakinta ta fito tsakar gida tana jin habaice-habaicen ta bawa, amma ko kula ta bata yi ba. Ta doshi ɗakin Laila ta ɗaga labule. Baki ji ana kiranki a waje ba ne Laila? Na ji Ummi. Ta ba ta amsa tana mai tashi zaune, gudun kar ta jawo kanta liƙi. Tunda Allah ya miki farin jini kuma kin isa aure ai dole ai ta zarya a ƙofar gidanku. Maza tashi ki je. Me son ka ai ba za ka taɓa korarsa ba. Cewar Ummi tana ɗaga murya yadda ta bawa za ta ji. Abin ya so ya ba Laila dariya duk da halin da take ciki. Wato ita ma Ummi ta iya habaici. Ganin fuskar Ummin a washe kamar ta ji daɗin abin da ta aikata ya sa Laila sawa a ranta za ta fita ko don kar ta kunyata ta. To Ummi, ta ɗauko mayafinta ta saka ba don tana son fitan ba. Me ya da kai ƙofar gidan mu Aliyu? Cewar Laila kenan daga can bakin ƙofa ba tare da ta iso inda Aliyu yake ba. Da kaga idanunta zaka san zuciyarta a karye take, tana cikin wani hali na tausayawa. Amma kuma fuskarta a gimtsa take kamar wacce ta ji mummunan saƙo babu ko ɗigon annuri. Laila, na san ni mai laifi ne a gare ki, amma don Allah ki bani minti 2 in faɗa miki wani abu. Daga nan ya rage gare ki, ko ki ci gaba da sauraro na, ko ki koma cikin gida. Bata so tsayawa ba, Aliyu ya mata laifi. Wasa da zuciyarta da ya har ƙarshen duniya ba za ta manta da hakan ba, amma kuma har abada san da take mishi ba zai taɓa gushewa ba. San shi kaya ne da ta ɗauka wanda da shi za ta koma ga mahalicinta, saboda ba za ta iya saukewa ba. Ina jin ka. Ana Aliyu ya ba Laila labarin duk abin da ya faru a majalisar su har ta kai ga ya fara zuwa neman ta, har zuwa rana mai kamar ta yau. Sai dai Laila ba zan miki ƙarya ba, tun ranar da na fara arba da ke zuciyata ta kamu da sanki, so kuma ba na wasa ba. Na zo ne da niyyar gwada ki, amma sai na faɗa sanki ba tare da na shirya wa hakan ko kuma na yi niyya ba. Sati na sama nake da niyyar turo magabata na, amma sai Abdul ya gane halin da ake ciki har hakan ya faru.
Ki sa a ranki ba yaudarar ki ne ba. Wallahi duk wata kalma da kuma nuni da na miki na soyayya, lalle gaskiya ce ba yaudara ba. Wallahi ina son ki da dukkanin zuciyata, kuma ina shirin auren ki, Laila. Share hawayenta ta yi cikin takaici da zugin zuciya, ta ce, wannan son ba zai yi amfani a yanzu ba, Aliyu. Ka yi wasa da damarka domin babana ya samu labarin ƙudurinka a kaina. Ba na tunanin idan ya gane cewa kai ne Aliyun zai barka haka, balle har ya baka aure na. Na gode da soyayya da kake mini, kuma ba zan riƙe ka a zuciya da abin da ka min ba. Allah ya sada mu da alkhairinsa. Da haka ta juya za ta koma cikin gida. Idan kuma kika ji cewa tun jiya na je gurin baba, yau kuma magabata na zuwa da daddare fa. Aliyu ya faɗa fuskarsa ɗauke da murmushi, alamar zancen gaskiya yake faɗi. Wani wawan juyi Laila tai tana kallon shi da tsantsar mamaki a fuskarta. Wasa kake yi ko da gaske? Ko kuma dai har yanzu baka gaji da wasan ƙwallo da zuciyata ba? Babu ƙarya a magana ta, Laila. Jiya bayan na bar gurinki, can shagon baba na je. Na faɗa masa komai kuma na roƙi gafararsa da kuma neman aurenki idan har ya amince. Ki shirya biki nan da wata 1 ko 2 masu zuwa idan Allah ya yarda. Ya ƙara shi magana yana murmushi mai ƙayatarwa. Laila da tsantsan farin ciki ya lulluɓe ta, ta shige gidansa da gudu tana rufe fuska. Aliyu ya bi bayanta da kallo yana dariya. Abdul ya so ta da ƙayar baya akan aurensu, domin har cewa ya sai ya nakasta Aliyu ya kuma auri Laila. Sai da baban Laila ya samu baban shi ya tsawatar mishi sannan ya sadu da ba dan ya so ba. Daga baya ma sai ji suka yi wai an fitar da shi ƙasar waje ya bar Najeriya gaba ɗaya. Yanzu kan tunda babu Abdul, hankalinki ya kwanta ko? Cewar Aliyu a wata yammaci da ya zo zance gurin Laila. Baya an saka ranar aurensa sati 2 masu zuwa. Hankalina bai kwanta da shi ba, domin yana da zuciya sosai. Yana tsoron kar ya je ya maka illa. Bai isa ba Laila, ko kin manta cewa ni ma namiji ne kamar sa? Tunda na ce na ji na gani ina son ki, to ki sani ko a doke babu saurayin da zai doke ni, balle har ya raba ni da ki. Ki sa a ranki Aliyu yana son ki ne da dukkanin zuciyarsa. Umma Aliyu ta so hana wannan aure, amma ganin Aliyu ya nace yasa ta bar shi ba da ranta ya so ba. Umma, ina ji a jikina zaki so Laila da zarar na kawo ta cikin gidan nan a matsayin matata. Duk abin da ya faru ba ta da laifi. Dan ni ne ma na mata laifi da na je ƙofar gidansa da niyyar yaudararta. Umma, ki sassautar da zuciyarki, ki bar nan aure wacce nake so dan Allah. Aliyu, rashin sanin ciwon kai yasa kake son auren yarinya da aka kusa yanka ka a kanta. Ni mahaifiyarka na fi ka son kanka. Wallahi da ba dan kayi min shiga sauri ka tura bafanka gurin iyayen yarinyar nan ba, da babu abin da zai saka aure ta. Kai, kai Aliyu, baka kyauta mun ba. Ba na son yarinyar nan ko kaɗan. A haka aka yi auren ba tare da tana so ba a bisa dalilin ta ɗaya. Saboda akan Laila an kusa kashe mata ɗa. Wanda duk bayanin da Aliyu ya yi mata na cewar babu laifin Laila a cikin wannan al'amarin, Umma bata gane ba. Cocktail kaɗai aka yi a bikin, dalilin baba ya hana a koma Maiduguri su yi bikinsu na al'ada. Amarya, ango tare da abokansa da 'yan uwa sun taru a wani babban ɗakin makarantar sakandare da ke nan kusa da gidan su Laila. An yi jalof ɗin shinkafa, alale da kuma cincin, sai kuma ruwan lemu na kwalba wanda aka buɗe aka tura abin arziki a ciki. Duk aka jere a kan tebur, kowa ya ɗauka da kansa. An ci an sha an yi shagali, sannan da daddare aka ɗauki amarya aka kai ta gidan mijinta, wato gidan da mahaifiyar Aliyu take zaune da kuma yayansa Nazifu da matarsa Muna. Bayan an gama biki kowa ya watse, ango ya shigo ɗakin amaryarsa bakinsa ɗauke da sallama. Ganin Laila ya zaune akan gado, tana lallaɓa da mayafi da ita da ɗakin nata duk ƙamshi suke kamar an yi ɓarin turare. Daga nan gurin Umma ya ce su je don tana kiransu. Ba musu Laila ta tashi suka fita zuwa ɗakin Umma wanda ke kallon ɗakinsu ita da Muna. A ƙasa ta zauna ta gaida Umma, wacce daga jin yadda ta amsa zuciyarta ta fara bugawa. Tun da aka fara bikin dama danginta na ta raɗe raɗin cewa wai uwar ango kamar ba ta son auren. Na aika ne a kira ki saboda in ja miki kunne akan rayuwar gidana da kika shigo cikinta. Ba na son tara samari domin yanzu ke matar aure ce. Da sauri Aliyu ya ɗago kanshi cikin mamaki yana cewa, Umma, wannan wace irin magana ce? Ya za a yi da aurenta ta kawo saurayi ƙofar gidan nan? Hali ai zanen dutse, da take tare da wancan ɗan iskan saurayin nata wanda ya so ya kashe ka, ai bai hana ta ki tsayawa da kai ba. Aliyu, kar ka ƙara saka min baki a cikin maganata, domin daga kai har ita a cikin ƙarƙashin iko na kuke. Idan kuma so kake ka nuna mata ban isa da kai ba balle ita, sai ka ci gaba da tsaida ni. Yadda Umman take magana cikin ɓacin rai ya sa Aliyu ya sada kanshi ƙasa ya ce, ki yi haƙuri Umma, ba zan sake ba. Tun da kana ce an yi aure, ni kuma dole ta bi dukkanin sharaɗa na muddin tana son zama da kai.
Laila kuwa tun furucin Umma na farko zuciyarta ta karye ta fara hawaye. Ashe haka za ta rayu cikin tsangwamar uwar miji? Ta ɗauka idan ta auri Aliyu ta yi bankwana kenan da duk wani tashin hankali. Tana tunanin cewa za su yi zaman aurensu cikin kwanciyar hankali da jin daɗi, ashe akwai wani tashin hankalin a gaba. Bayan haka, ke da Muna ne za ku riƙa yi mana girki, domin ‘ya'yana ba su da ƙarfin da za a yi tukunya biyu a gidan mutum bakwai kacal. Tunda Allah ya kawo ki, wankin kayana da sharar ɗakina zai dawo kanki, tunda ke ce ƙarama, sannan ki girmama manyanki. Kamar yadda Nazifi yake yaya ga Aliyu, to haka matarsa Muna take gaba da ke. Ina ga shi kenan magana da zan faɗa. Idan kuma na tuna wani abin zan sanar da ke, tunda yanzu aka fara zama. Za ku iya tafiya. Aliyu ne ya fara miƙewa, sannan ita ma Laila ta tashi tana goge hawayenta da mayafinta. Na shiga uku ni Nafisatu. Aliyu, mene wa matarka take kuka? Ke Lamla, me aka miki? Umma wataƙila kukan rabuwa da iyayenta take yi har yanzu. Ba wai don kuma ta wani abun ba. Aliyu ya saurin faɗi, don baya fatan a sake wani zaman akan wanda aka yi. Laila da ke tsaye ta ce sai da safe Umma, sannan ta juya ta fita. Kai Aliyu zauna, ina son magana da kai, cewar Umma tana mai kishin gida. Aliyu ya koma ya zauna yana jin hirar ummansa wanda bai ga abin sauri a ciki ba. Sai da ta gaji don kanta sannan ta sallame shi ya tafi. Wai ta yi haka ne don ta nuna Laila tana da iko da Aliyu. Ko da ya koma ɗakinsa ya samu Laila ta kwanta, ga kazar da ya shigo musu da ita nan har ta yi sanyi. Zuciyarsa ba daɗi ya zauna akan gadon nasu, ya dafe kanshi yana tunanin mafita. Ya so ya nemi gidan haya a gefe, amma Umma ta hana shi ƙememe. Wai ta fi son su zauna a gida ɗaya su saba da juna. Kwata-kwata gidan kuma ɗakuna uku ne, in ka cire guda ɗaya da yake cikin zaure, wanda ƙannan Aliyu, Najib da Naziru suke kwana a ciki. Gida ne ƙarami wanda kana shigowa za ka fara cin karo da ɗakin Umma, wanda a da ɗakin abansa Aliyu ne. Bayan rasuwarsa ta dawo ciki da zama. Sai wasu ɗakuna biyu wanda su ne nata, kuma a ciki Nazifi da matarsa suke ciki. Da auren Aliyu ya zo ne Umma ta yi kane-kane, ta sa aka toshe ƙofar tsakanin falo da ɗakin, wato kowannensu ya tsira da ɗaki ɗaya. Aliyu yana tsaka da tunani ya jiyo Laila ta kira shi, sautin muryarta kamar ana busa sarewa. Ya jiyo yana kallonta yana jin baƙin cikinsa yana yayewa. Amarya Aliyu, dama biki bacci ba? Ban yi ba. Ta ba shi amsa tana wasa da mayafinta wanda da shi dama ta kwanta. Ki sauko mu ci abinci sai ki samu ki baccin, don na ga alama kamar kin gaji da yawa. Da haka yasa ta sako suka ci kazan nan, sannan ta koma ta kwanta. Shi ma ya hau kan gadon yana tunani har bacci ya ɗauke shi. Washe gari tun bayan sallah asuba Umma ta fito tsakar gida ta shimfiɗa tabarma tana jin labarai a rediyo. Akan idonta Aliyu da Laila suka fito suka yi alaula, sannan suka koma cikin ɗakin su dalilin ba su da ban ɗaki a ciki. Suna idar da sallah Aliyu ya nemi ya kwanta da matarsa, amma suka jiyo Umma tana kiranta daga tsakar gida. Laila ce ta fara fita bayan ta mai da kayan jikinta, sannan shi ma Aliyu ya fito ya gaishe da mahaifiyarsa. Yana gaishe ta ya koma ɗaki yayin da ita kuma Laila ta shiga ɗakin Umma don mata shara kamar yadda ta umarce ta. Tana gama shara Umma ta ce ta ɗaura musu ɗumamen tuwo da kuma dama kunu. Tana cikin dama kunun Muna ta fito tana miƙa, sannan ta nufo wajenta. Ina kwana? Laila ta gaishe ta. Wani kallon banza Mina ta bi ta da shi, sannan ta ɗebi tuwo a kwanon mijinta ta koma inda ta fito. Ido kawai ta bi ta da shi har ta shige, sannan ta mai da hankalinta kan abin da take. Ko da ta gama kunun ma, haka Muna ta ƙara zuwa ta ɗiba babu ko sannu. Laila bata koma ɗakinta ba sai da ƙarfe 7 har da wasu mintuna. A ɗaki ta samu Aliyu har ya gama shirin fita wurin aiki a wani kamfanin haɗa robobi. Ka ci abincinka kuwa? Ta tambaye shi tana mai zama akan kujerar zaman mutum ɗaya, wadda ita kaɗai ta samu shiga ɗakin nata bayan gado da kwabat. Jiranki nake amarya, ya aiki? Ya tambaye ta yana mai zama kusa da ita. Sai a lokacin ta fara jin kunyarsa da ta tuno halin da suka kusa faɗa da safe kafin Umma ta kira ta. Ƙasa ta da kanta sosai tana rufe ido da tafin hannunta. Hakan ya so ya ba Aliyu dariya, amma ya dake, ya umarce ta da ta sauko su ci abincin gudun kar ya latti. Bayan tafiyar shi ita ma ta share ɗakin, sannan ta saka turaren wuta. Nan da nan ɗaki ya ɗauki ƙamshi. Umma da har lokacin tana tsakar gida ta kwala mata kira. Laila ta fito da sauri ta tsuguna a gefenta. Lamla, kashe ni zaki ne daga zuwanki? Aliyu bai faɗa miki ina da asma bana son ƙamshin turare ba? Tafi ki rufe ɗakin har sai na ce miki ki buɗe, kafin nan kin gama shakar kayanki. Laila ta yi raurau da ido tana ba Umma haƙuri. Faɗi take, wallahi ban san ba kya so ba, da ba zan saka ba, kuma wallahi bai faɗa min ba.
Don Allah ki yi haƙuri. Ni kam tashi ki tafi, kan na jikinki ya min illa. Umma ta faɗi tana toshe hancinta da rigarta. Laila ta tashi da sauri ta koma ɗakinta ta rufe ƙofa da windo kamar yadda Umma ta ce ta yi. Zama ta yi akan gadonta hawa yana sulalowa a idonta. Ta share tana mai ɗaga kanta sama. Sai dai tuno da iyayenta da ƙannanta da ta yi, sai kuka mai ƙarfi ya ƙwace mata. Har ta gama kukan Umma bata kira ta ta fito ba, gashi ko wanka bata yi ba, kuma tana buƙatar yin haka. Awa ɗaya biyu shiru, har biyar Laila na cikin ɗaki tana zaune. Tana son fita amma ba ta son duk wani abu da za ta yi ta ɓata Umma rai, tunda dama ba son ta take yi ba. Balle kuma fitar tata ta haɗu ne da taɓa lafiyar Umma. Ko da aka idar da sallah azahar a nan hankalin Laila ya ƙara tashi domin tana son yin sallah ga kuma fitsari da ya matse ta. Ta zo bakin ƙofar su babu adadi da niyyar buɗewa, amma da zarar ta tuno da faɗan Umma sai ta koma ta zauna.
Tarƙa shi. Lallai wannan uwar miji za a yi daga da ita. Allah sarki Laila. Haka fa abin yake. Wallahi sau tari da yawa mata na son aure, amma dalilan da ke hana su zaman auren suna da yawa. To Laila, Allah ya baki ikon cinye wannan jarabawa. Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.